Da za ki bani makulli kuma?
Saboda mu gane ko ka san hanya ko?
In na batar da mu fa?
Kai fa ya dawo yanzu shikenan za mu fara cin karo da aiki. Daɗin tamake kina nan zaki fanshe ni.
Ban gane ba.
To ya turan ya hanya?
Wallahi alhamdulillah, dama burina da fata na in zo in tozali da ku, da fatan dai kuna nan lafiya.
A tarihin gidan nan bana jin akwai wani abu da ake kewarsa gaba ɗaya gidan kamar rashin ka gidan.
Yaya?
Ƙanina.
Mama, ya na ga ɗakin nan an gyara shi ya kyau haka.
Baka tambaye ni waye gyara ba.
Minat?
Ta dawo gidan nan ne saboda an dasa mata sanka a zuciyarta.
Kamar yana da wadda nake so ne.
Ba ni bace a gabansa.
Ina gaggawa in dawo in aure ki, sai ga cikin yi aure. Kuma ma ki rasa wanda zaki aura a rayuwarki. Sai yaya na Saddam? Yanzu ki faɗa min ya zan yi?
Ina ma ina da ƙarfi. Da na yaƙi zuciyata ta manta da kai yayi Nasir.
It's important ai ya zo ya zauna a nan saboda da shi ya kamata mu tattauna abubuwan ku.
Bari in kira shi.
Burin masoyi, burin masoyi, burin masoyi,
Iya sani na babu wani abun ɓacin rai da aka yi maka tun da ka dawo. Amma na rasa me yasa yanayin damuwa ya alakanta kansa da kai.
A ciwon kai ne kawai da ke ɗan damuna shi sa.
Ba ciwon kai ba ne ke damunka. Idan za ka yi wa wani basaja, ba ni ba ne. Akwai wata damuwa da take cikin zuciyarka wadda ka iya faɗa.
Ina da tabbacin cewa duk kalar ƙaryar da zan maka kasanta, sannan kuma ina duk kalar gaskiyar da zan faɗa maka kasanta. Ban taɓa ɓoye ma komai ba domin ka sani ciki da bai. Sai dai wannan damuwa da nake ciki yanzu ta sha bamban da kowace irin damuwa.
Kowace irin damuwa ce ya kamata a ce ka sanar da ni. Kar ka manta lokacin da mahaifiyarmu za ta rasu da ta danƙa mu a hannun uwar da muke kallo a matsayin mahaifiyar mu yanzu. Ni tafi nanatawa amanarka. Na gaya maka wannan magana ne saboda duk lokacin da ka shirya ka gayan gaskiyar damuwar da ke damunka a cikin zuciyarka, ka sanar da ni.
Ta ya zan gyara rayuwa domin na samu dacewa?
Amma dai ina ganin yanzu kamar ya gama tunani a kaina da kuma akan wanda yake so kamar yadda kika ce ko?
Ina da tabbacin haka.
To idan haka ne muna da damar mu faɗa masa wannan maganar kenan.
Shakka babu.
Kairat.
Ni fa 'ya mace ce, kuma na san kin san kalmar da duk duniya suke kira ciwon 'ya mace na 'ya mace ne, musamman idan aka haɗa dangantaka ta da ke. Ke aminiya ta ce kuma 'yar uwata ta jini. Saboda haka ba sai kowa ya faɗa min in yi abin da zai faranta miki rai ba.
Ke yar uwata ce. Wannan ya saka bana jin kunya ko shakka na sanar da ke abin da yake damuna. Ina son sa. Ina ƙara nanata miki ne saboda kar ki ga laifina akan wauta ko hauka da nake yi akan shi.
A cikin so babu wauta, a farautar so babu laifi balle hauka. Ina so ki sani baki ɗaya na riga na gama fahimtar ki.
Burin masoyiya. Oh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Babana ka fito?
Abba, na kwana.
Na'am. Lafiya ƙalau.
Lafiya lau. Wai duk gajiyar ce ta sa kai lukin wani iri?
Alhaji, ai kai ma ka san da gajiya.
Eh, haka ne gaskiya. To dama akwai zaman da nake so mu yi da kai da yayanka da kuma wannan da take matsayin mahaifiyarku. To Allah ya yi cikin ikonsa da hikimarsa da yarjewarsa ka kammala karatunka kuma ka samu digiri.
Gaskiya ne, Abba.
Dawowarka ka samar da dama. To tunda an yi karatun yanzu damar ta samu. Tunda yanzu ka kammala karatunka bai kamata mu tura ka dawa ba. Ya kamata ka tsaya ka amfana a kamfanina. Don haka za mu tura ka inda yayanka yake aiki ka je ka ƙara mishi ƙarfi.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode sosai Alhaji, kuma shi ma ya gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Godiya nake, Abba.
Gaskiya ka taimaka hakan, Abba.
Don haka babana, saboda ƙwazon da ka nuna na karatu na ji daɗi ƙwarai da gaske. To an siya maka mota, ga mukullinta tana nan a cikin gida a ɓoye.
Masha Allah, masha Allah, ya gode Alhaji. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin,
A to ni ma sai na ɗana.
Bari ya fara zuwa gunya tukunna. Godiya nake, Abba.
To amma fa akwai sharaɗi.
Sharaɗi kuma, Abba?
Eh, ƙwarai da gaske. Ba zai yi rayuwar da babu shamaki ba. Saboda a yanzu babu wani abu mai muhimmanci da ya wuce ka samu life partner, ma'ana ka yi aure.
Burin masoyi.
Ai dama Abba mun fara ma magana akan haka, kuma Allah za ka ji sakamako mai kyau.
Yawwa, ka yi abin da ya dace. Abin da ya rage kawai in ji sakamako daga gare ku.
Yaya, na ga sai wani kallo na kake yi.
Kuma na san ka san me nake nufi ko?
Duk abin da kake tunani, duk wani tunani da nake kuma a cikin zuciyata babu shi yanzu. Sai dai wani sabon abu na shigo min rayuwata, wata yarinya.
Wace ce ita yarinyar?
Baka santa ba.
Na sani. Shi yasa nake so ka gaya min wace ce ita.
To yaya, ina so lokaci ne tukuna sai in gabatar maka da ita.
To yanzu wani hali soyayya ku take ciki?
Ai soyayyar mu tana cikin farin ciki, sannan muna nishaɗi, sannan muna waya da ita, komai da komai lafiya lau. Da gaske nake fa yaya.
Ah, me ka ji na ce? Na lura kawai kamar dai kana jin kunya ta ne, saboda haka zan baka lokaci. Amma fa ba mai tsawo ba, domin kar ba bai zo ya ƙure ni.
Ba kuma insha Allah ba matsala.
I'm waiting to hear from you.
Ga abin da nake ƙauna, burin masoyiya, oh, burin masoyi.
Ban san ya zan yi ba, Afnan. Ban san kuma amsar da zan ba 'yan uwana ba domin har su san ki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yaya Nasir.
Na'am, Kairat. Zauna mana.
A'a, magana nake so mu yi da kai.
To in magana kika so ki da ni, nemi guri ki zauna mana sai mu yi.
Ai ba ni kaɗai ba ce. Da so samu ne ka cire mana wani guri keɓantacce ka ba mu damar da za mu tattauna da kai.
Ke da wa kenan?
Ni da Minat ne.
Abin kunya ne a gurin wasu matan mace ta bayyana halin da zuciyarta take ciki. Na tsinci kaina a mai yaƙi da irin wannan ɗabi'ar. Ina cikin wani hali wanda ban san yadda zan yi ba, ban san yadda zan sarrafa kaina ba.
To Allah sa dai ba amincewa kai da abin da aka umarce mu da shi ba ko? Ko kuma in ce kin yarda da abin da aka faɗa.
Tun daga lokacin na daina ji, na daina gani. Zuciyata gaba ɗaya ta kulle a kanka. Ba ni da wani buri da ya wuce mu zama miji da mata.
Kin yi kuskure.
Burin masoyiya.
Kin yi kuskure da kika bar zuciyarki ta amince da abin da baki sani ba. Kin yi kuskure da kika bar zuciyarki ta hau benen da babu matattakalar sakowa.
Ina tsammanin ba ni da wata aibu da zaka guje ni. Na bibiye ka, na tabbatar da baka da wata wadda kake so. Sai nake ɗauka zuciyarka babu wani tsoro. Idan na miƙo nawa, na san zai yi rasa a ciki.
Wannan shine babban kuskuren da baki taɓa yi a rayuwarki ba. Zuciya ba siffa ba ce, ballantana gane yadda take ciki. Na yi da samo kaina tsiro da ke cikin rayuwata. Kanwata, kin zuwa makare.
Yaya Nasir, Minat kyakkyawa ce kuma jininka ce. Me yasa ba za ka yi watsi da wata ba, ka zo ka rungumi buƙatar ta ba?
Kai da abin da baki sani ba kuma kika manta. Shauki yana tasiri kuma da sauti. Kuma kar ki manta ba komai ake iya dagi a kansa ba. Abin da zan ce yanzu, na riga da na yi nisa, kaina ya zurfi. Na riga da na shiga kogin da ba zan iya fitar da kaina ba.
Ban san yadda zan yi da dakon da na ɗora wa kaina ba. Ban san yadda zan yi da horon da na ba wa zuciyata ba.
Bai kamata na baki haƙuri ba, kamar yadda kuma bai kamata na daina san wadda nake so ba. Shawarar da zan baki a nan ita ce kawai ina so ki danganta wa zuciyarki haƙuri, ni kuma zan iya taya ki da addu'a.
Burin masoyi, burin masoyi, burin.
Wai me kike shirin yi ne haka?
Barin gidan zan yi.
Kin sha ƙwaya ne wai? Me yake damun ki haka ne?
Wutan soyayyen yaya Nasir ya riga ya ruru a cikin zuciyata. Mai faruwa ya riga ya faru a cikin raina. Ban sanya za a idanuwa na su daina ɗauko min shi suna saka min shi a cikin rayuwata ba.
Kuma sai aka ce gudun masoyi ake shi ne mafita?
Ya kike so in yi? Na shiga uku Kairat. Zuciyata ba za ta moru ba idan baya cikinta.
Ki san wace ce ke mana. Ba komai ake sakawa a zuciya ba, sannan kuma ba komai ne ake gazawa da shi ba. Duk abin da ya tsanani dole ne ki cire shi a ranki.
So kike ne na ci?
Yana ɗaya daga cikin abin da yake samar da nasara. Ko kuma baki san cewa nasara tana jin kunyan naci ba.
Burin masoyi, burin masoyi, burin masoyi.
Har yanzu baka gaya min wace ce yarinyar nan ba. Ka san cewa baba yana nan yana jiran mu.
Abba ne da kanshi ya karama magana?
Wayan sai mun jira shi ya sake yi mana magana? Ai mu kamata mu same shi da zancen. Ka gaya min wace ce wannan yarinyar.
Ta ya zan gyara rayuwa domin na samu dacewa.
Me shigo da ki ɗaki na da dare? Ba kya tunanin ki mace? Ko kuma ba kya gudun wata muguwar fasara?
Wannan sai ya fi min sauƙi akan buƙatar sanin abin da nake so na sani a gurinka.
Me yake so ki sani?
Wace ce wadda kake so? Ni ba mace bace? Da me tafi ni? Tafi ni kyau ne? Tafi ni sura ne? Ko zaƙin murya? Me na rasa?
Burin masoyiya, burin masoyi, burin masoyi.
Ki fita daga ɗakin nan tun kafin na faɗa miki abin da zai tarwatsa farin cikinki.
Ba zan fita ba! Ba zan fita ba na ce, sai ka sanar da ni abin da nake so na sani a cikin zuciyata. Sai ka sanar da ni saboda in samu sauƙi da raɗaɗin da ke damuna a cikin raina. Me yasa baka da tausayi ne? Me yasa baka da imani?
Babu abin da bata fi ki ba. Ta fi ki kyau. Ta fi ki sura. Sannan kuma ta fi ki daɗin murya. Amma kuma a zuciyata.
Abin da baki sani ba game da su shine ba siffa ba ce so, ba sura ba ce so, ba kuma daɗin kalamai ko kuma daɗin murya ba ne so. Idan su wannan shi ka ɗauka matsayin so, to kwata-kwata ba ki ɗauko hanyar da za ki canza akalata akan abin da nake so ba.
Burin masoyi.
Makauniya, gurguwa da duk wata nakashashiya take duniya ta fi min kyau da duk wata halitta take yawo a doron ƙasa lafiyayya, domin ita zuciya take so.
Ya zan gyara rayuwa domin na samu dacewa ga abin da nake ƙauna. Ta ya zan gyara rayuwa domin na samu dacewa ga abin da nake ƙauna. Burin masoyi, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyi. Ta ya zan gyara rayuwa domin na samu dacewa ga abin da nake ƙauna.
Minat,
Baya sona.
Me ya ce?
Baya ƙaunata. Ban san me yasa zuciyata take min haka ba.
Me yasa kike kuka?
Burin masoyi.
Allah ma ya riga ya sa na haɗa kayana.
Wane kayan me zaki da shi?
Barin gidan zan yi.
Nasir, lafiya na ganka a zaune a falo kai kaɗai haka?
Lafiya lau mama, ba komai. Me kike gani?
A'a, wani irin ba komai. Gani ne ka kwanta kai kaɗai, TV a kashe yake, bare in ce ko kallo kake.
Mama, ba komai, kawai na ɗan gaji da saman ne ɗaki, shi sa nace bara in zo falo, na fi son in ji shiru kawai.
Kai dai wallahi akwai tsirfa.
Ya kamata ki bani na tafi.
Wane ne ya faɗa miki barin ki gidan nan shine mafitarki?
Na tallata kaina a inda bani da daraja. An wofintar da ni kamar wata wulaƙantacciyar bola. So kike na zauna da ci gaba da zubar da kimata da mutunci na a matsayina na 'ya mace?
Ko kuma so kike na zauna na ci gaba da jin haushin kaina? So kike mata su samu labari na sai alwadai da ni akan namiji?
Minat, me ruwanki da wasu ko kuma wata? Kuma idan tafiya zaki ƙarfe nawa na dare kika sani? Kuma in dai akan yaya Nasir ne, ki kwantar da hankalinki. Na tabbata ba zai taɓa wulaƙanta 'yar uwarsa ba. Ki ba shi lokaci, yana saita zuciyarsa ne.
Ke mace ce, kima, daraja ta nake karewa a matsayina na 'ya mace. Burin masoyi shine ya samu abin da yake so. To ni ba zan samu ba.
Me yasa jarabawar ki ta farko za ta saka ki sare?
A jarabawa ta ta farko da yayi Nasir, babu nasara a ciki. Ban yi karatunta ba. Ban san me zan rubuta a jarabawar neman soyayyarsa ba.
Ta ya zan gyara rayuwa domin na samu dacewa?
Lafiya nake jin wasu maganganu haka? Me yake faruwa ne?
Ba abin da yake faruwa, mama.
Minat, ku gaya min dan Allah me yake faruwa, ku gaya min duk abin da yake faruwa.
Komai ma ya faru. Duk abin da taka na faɗa mama haka yake. Na riga na fallasa wa yaya Nasir sirrin da ke cikin zuciyata wanda aka ɗora ni a kai. Ashe tunaninsa ba a kaina yake ba. Shi ne na ga gwara in bar gidan domin zamana a gidan zai iya zama mun matsala.
Nasir,
Na'am mama.
wai duk maganar da take faɗa gaskiya ne?
Gaskiya ne mama.
Burin masoyi, burin masoyi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nasir.
Ina zuwa mama.
Ya zan gyara rayuwa?
Ka yi haƙuri da kalaman da na yi. Ban san Hajiya tana falon ba da ban yi wa'annan kalaman ba.
A haka ke yanda yake matsorciya ke tunanin kin mallaki dama da za ki mallaki daman mallakar zuciyata dama?
Ya kake so na yi? Ya kake so na yi, yaya Nasir?
Kina tunanin guduwa shine mafita a cikin abin da za ki yi? To duk wannan idan baki fuskanci wannan ƙalubalen a cikin abin da kike so ba, ya zaki? Wa ya faɗa miki guduwa ita ce mafita daga cikin tarin ƙalubale da ake fuskanta a hanyar abin da zuciya take so? Sannan kuma wane ne ya faɗa miki a fatan cikan burin masoyi akwai sarewa ko gazawa? Kin san me yasa sojoji suke cin nasara ko da an fi ƙarfin su? Suna dannawa ana kashe su, sannan suna ƙara shiga ba sa guduwa.
Me kake son sani a gurina? Ka bar na yi abin da nake tunanin shine daidai. Sai na tsaya, na jure, na sha wahala, na fuskanci ƙalubale kala-kala kafin za ka san na kai matsayin da za ka so ni?
Ba ina nufin tsayawa ki ta sa na so ki ba ne. Kin bani haushi ne kamar lokacin da ka zo kina shirin ki aikata abin da nake nema ni ma na aikata. Sannan kuma wacce nake so ba na tunanin zan iya juya mata baya ko da tsananin ya fi haka.
Ya isa. Ya isa haka yaya Nasir. Ka je ka neme ta, ka nemi wadda kake so. Ni ma ka bani ne abin da nake tunanin daidai ne a rayuwata. Yaushe za ka san ina son ka sai na mutu?
Burin masoyi.
A soyayya, a cikin hanyar burin masoyi babu sarewa ko ja da baya. No retreat, no surrender. Idan har ke raguwa ce, to ki tafiya ki.
Burin masoyi, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyi. Ah, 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 ah.
Kai, ya subhanallah. Wannan abubuwan da me suka yi kama? Yaushe ne wannan kaiwa da komowa za ta zo ƙarshe ne wai?
Burin masoyi, burin masoyiya, oh, burin masoyi.
Assalamu alaikum. Hello? Yaya? Yanzu ku? To shikenan yayi, ba matsala. Ga nan zuwa.
Na tuno haɗuwa ta da ke, sai in ji sanyi. Na tuno rabuwa ta da ke, sai in ji haushi.
Wane ne?
Burin masoyiya.
Ina kwana?
Lafiya lau.
Burin masoyi.
Akwati.
Oh, sorry. Kin san jiya ko?
Na sani.
Burin masoyi, burin masoyi.
Ya dai?
Me ka gani?
Gani ne kamar za mu yi biki a gidan.
Allah ya sa kai ba marowaci ba ne.
To, zan tambayo.
Ka manta? Nasir ya ce min zai zo ya ci abinci saboda last time da ya zo bai ci abinci a nan ba, shine na haɗa masa gabaki ɗaya na ajiye mishi nake jiran shi.
Gaskiya kin kawo ƙarshen sa, kin yi maganin shi.
Ai na lura akwai zance a bakin Nasir.
Kwarai kuwa, ni yana bani mamaki ma yadda idan ya fara zance ba a iya ƙure shi.
To ai mijina ma ba a baya ba.
A kai, zuga ni dai. To bari ta yaki mana.
A'a, kada ka mun ɓarna.
A'a, to ni fa abin arziki bai karɓe ni ba. To shikenan.
Waya shigo min ɗaki aka yi gyara min. Mina ce ko?
Wai murmushin me kike yi haka ne?
Kin tsorata ni.
Ai dole ki ji tsoro yadda kika ɗauki kanki kika aika wata duniya. Ai dole ki ji tsoro.
Me ya saka ki murmushi haka?
Ba komai.
Malama, murmushin me kike yi?
Wai ke maiya ce?
Na ji ni mai ce, amma ni fa maita ta ba ta wuce kullum in ganki a cikin farin ciki. Shi yasa nake so ni fa lallai a sanar da ni meye ne.
Na ji, ta ba abin da ya faru. Kawai dai ganinsa da nan ya saka ni farin ciki.
Burin masoyi, burin masoyiya, burin masoyi.
Assalamu alaikum.
Angona. Na ce angona, amma fa na bogi, ba original ba.
Me kika ce?
Na tuno rabuwa ta da ke sai in ji haushi.
Lallai kuwa. To ya gida?
Lafiya ƙalau.
Zan iya cewa wani abu? Idan na ce kayan nan sun mai kyau ban yi laifi ba? Menene?
Ba na son gizo-gizo.
Ni ban ga komai a gurin ba.
Ku zauna mu ci abinci. Eh, muna hanya ne zuwa kamfanin yanzu. Yanzu? To shikenan, ga mu nan.
Hajiya ce ko?
Eh, ita ce. Mu juya.
Kamfanin fa yaya?
Ya guri mu juya, ta ce akwai magana take so mu yi yanzu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sadam.
Na'am.
Wai me yake damun Nasir ne tukunna?
Kamar ya kenan?
Yanzu ina magana nan da muka gama yi da Alhaji akan yarinyar nan Minat. Yarinya har ta kamu da soyayyarsa, ta dasa soyayyarsa a cikin rai. Amma yaron nan ya kicin kicin sam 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 ya ki, wai ba ta yi masa ba. Bayan kuma ka san har shaida muka bayar cewa baya kula kowa.
Na sani.
Ka sani amma ka kasa sanar da ni komai.
Mama, ba komai za a gaya muku ba saboda ka ɗaga muku hankali. Amma ni fa ban san cewa Mina ta kamu da san shaka ba.
To wallahi dai jiya da daddare ƙarfe wajen 11 da wani abu ta janyo kaya wai gida za ta tafi.
Kai?
Yarinyar da ba a Kano ba ta ɗauko akwati ta ce za ta fita 11 dare. To ko da yamma ne ta ce za ta tafi gida. Jiya hankali na yi matuƙar tashi wallahi.
Gaskiya dole hankalin ke tashi. Amma zan tsaya in shigo cikin al'amarin, in Allah ya da za a shawo kan al'amarin, ba damuwa.
To masha Allah. Madalla Sadam. Na ji daɗin wannan furucin naka. Dan Allah ka daure kai wani abu a kai.
Insha Allah.
Na tuno haɗuwa ta da ke sai in ji sanyi.
Afnan.
Na tuno rabuwa ta da ke sai in ji haushi.
Afnan. Afnan.
Menene?
Me ya faru?
Na ga tun ɗazu kake kallo na.
Oh, ni ba kallon ki nake ba.
Na san saboda na ce maka ina jin tsoron gizo-gizo ko yanzu na shiga uku haka za ka yi ta kallo na da abin har abada.
Ah, to ba dole ta kallon ki ba. A ce abu ƙarami kamar gizo-gizo amma ki kasa tsayawa ki fafata da shi. Ai ko ina son gasa munzalin nan.
Mamansa ma ta ce za ta ba mu shi. Amma ban sani ba ko ya Ahmad zai yarda.
Anya. Anya mama na shi ta taba mu shi kuwa.
To, Amarsu mu za mu wuce.
To fake angona sai yaushe.
Ai mu nan gidanmu ne yayi.
Gidanku ko gidanka?
Idan na ce gidana ma ai ban yi laifi ba ko?
Wannan haka yake. Sai mun dawo kenan.
Shi a dawo lafiya.
Afnan.
Na'am?
Na ce yayi mantuwar agogonsa ne.
Har na ɗauko na manta, bari in ɗauko.
Na tuno haɗuwa ta da ke sai in ji sanyi. Na tuno rabuwa ta da ke sai in ji haushi.
To wai shi Nasir me yake damunsa ne haka? Ai a tunanina wayansa da wayewarsa sun wuce haka. A ce ya kasa tare mace ya gaya mata yana son ta.
Ni abin da ke tunani ina jin yarinyar nan ma kwata-kwata kamar ba ta ma san yana yi ba. Domin da ta san yana yi yadda yake nuna waɗannan ya ci a ce ya bayyana ta.
Kunyan me yake ji? Ko kuma dai tsoro yake ji? Domin na ga a matsayinsa na cikakken namiji babu da yayi abin da ya rasa ko ya kamata ya sanar da ita ko ma dai yaya ne.
To, ni dai abu ɗaya da na sani shine zan je binciko ta koma wace ce ita, idan na gano ta kuma zan sanar da ita. Yawwa.
To idan tana da saurayi kuma fa?
Ai ba magana saurayi ba. Babu wani abu da zai sa a ce Nasir ya rasa wannan yarinyar. Kuɗi, mulki ko wani matsayi ba abin da ya rasa. Sai yarinya zai rasa?
Idan kuma tana da aure fa?
Menene kuma?
Na so ne mu yi magana da kai.
To ina fata dai ba magana kan Minan ba ne ko?
Me kama yadda Minat ne wai? Yanzu kana tunanin maganar Minat ta zama matsalar da kake tsoron kada a sanar maka da ita?
To yanzu kin zo ne mai jayayya da ke kenan?
Abin da baka sani ba shine, ya mace tana da mutunci da daraja da kima. Amma me yasa kake so dole sai ka wulaƙanta mutunci da daraja da kiman da take da shi?
To me yake so ki faɗa min kenan?
Duk wacce kake so, na tabbata ba ta fi Minat kyau ba. Ka faɗa mana wace wawuya ce wannan da take nema ta saka kake wulaƙanta 'yar uwan mu haka.
Don't be stupid! Fita ki bani guri.
Ta ya zan gyara rayuwa domin na samu dace?
Duk saboda tsananin ƙiyayyar da kake min, ya sa ka iya ɗaukan hannu kamar ƙanwarka. Laifin me ta yi maka? Ba ita ya kamata kamara ba, ni ya kamata kamara. Don ta miƙa ƙoƙon bara soyayya ta a gare ka, ta yi zunubi ne? Idan ba za ka biya mata buƙatar ta ba, bai kamata ka hukunta ta ba. Ita kamara, amma ni na ji zafin. Saboda dalili na ya sa kamare ta. Dalilin tana neman mun tsanin da zan hau in shiga zuciyarka ya sa kamare ta.
Me yasa kuke nema ku mai da ni wawa ne? Kuke nema ku cusa min ra'ayin abin da bani da shi a raina? Ku wasu irin ƙidahumai ne har yanzu ba ku fahimci menene so ba. So ba roƙonsa ake ba, jira ake shuka kansa da kansa.
Me yasa kuke min haka ne? Menene haka ne?
To amma yayi shine kuma za ka mare ni?
Idan kika ƙara minti ɗaya nan gurin, to zan miki abin da ya fi wannan yanzun nan. Don haka fita. Fita ce!
Burin masoyi, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyi. Ta ya zan gyara rayuwa domin na sami dacewa?
Ki haƙuri da abin da ya miki. Na tabbata kina yin haka ne don ki ƙwato min 'yanci na matsayina na 'ya mace, 'yar uwarki da kuma 'yar uwarki ta jini.
Ina yin aikin da ya kamata ne, saboda bai kamata a ce na kasa kwato muke incinki ba a gurin da nake tunani ina da dama.
Tun da kin gane baki da shi yanzu, don Allah ina roƙar ki, kar ki sake yi masa magana.
Wataƙila saboda bani da ƙoƙari a makaranta ne, shi yasa nake da naci. Kuma shi yake bani sa'a duk jarabawan da nake yin zara a ajinmu. Zan ci gaba da daurewa. Marin da ya mun ma na san yana ɗaya daga cikin alamun nasara.
Yana son ta da yawa. Ta riga ta mamaye zuciyarsa. Ta riga ta zama ita kaɗai ce farin cikin rayuwarsa. Raba shi da ita tamkar raba shi da farin cikinsa ne.
Ki yi haƙuri. Insha Allahu mu kuma sai mun kore ta.
A'a. Idan muka yi mata haka, ban yi mata adalci ba. Matuƙar idan yadda nake ji a kan san shi haka take ji.
Burin masoyiya, oh, burin masoyi.
Ina yaya? Ko shi ne baya so ya haɗa zumunci?
Ashe abin da ke faruwa kenan? Gaskiya na yi sakaci, sakaci babba.
Ba kaɗan ba.
Idan haka ne sai ka haƙura da ita.
Ta riga ta samu santa cikin zuciyata wanda ba zan iya cirewa ba.
Idan haka ka bar zuciyarka cikin damuwa, za ka haifar wa lafiyarka gagarumin cuta.
Ashe kai dama rago ne? Ya aka ka bari aka cika da dabarun yaƙi?
To me yaƙin zai tsina namu? Bayan duk wanda dakarun yaƙi na ci su da yaƙi.
Yaya Nasir, hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Me yake faruwa ne haka?
Mom, kin ga yaya Nasir ne a ƙasa.
Nasir!
Tunda kai babu ruwanka da rayuwar mutane, ba ruwanka da abin da ke damun waɗanda suke tare da kai, to mu muna da matsala da abin da yake damun ka.
Menene faru ka gaya min na ci?
Mu ma ganinsa kawai muka ya faɗi yana ta faman shishiɗewa.
Na gane, Afnan ce kenan.